Zan ce a tunda nake a masana'antar Kannywood yau sama da shekara 25, wannan shine award mafi girma da na karɓa a rayuwata wanda ina alfahari da shi. Tunda alhamdulillah, tunda nake yin fim ina karɓan kyaututtuka, but awards a dai Nigeria, this is the first time da na fara karɓa. So zan ce gaskiya ba wanda ya kai ni farin ciki a duk awards da aka yi.
Gashi sunanki yana nan bai gushe ba, kusan ma ana alfahari da ke a wannan masana'anta, ko kuma a riƙa nuna wa na 'yan baya cewa da ma za ku zama Fati Muhammad, amma kuma a ce baki taba karɓan award ba.
Eto, kin san shi komi, ya zan ce, komi rabo ne. Kamar yana ake ce, alhamdulillah, har gobe ana cewa da ma zan zama kamar Fati Muhammad, ko kuma kai ki zama kamar Fati Muhammad. Alhamdulillah, na riga na san duk da ban samu ba a baya, na samu abin da ya fi award, shine al'umma. Allah ya bani ɗaukaka ta, alhamdulillah, ba alfahari ba, da farin jini da masoya wanda ya fi award, tunda su ɗan adam kuɗi bai siyansa. So but award, wasu kuma award, for example, kuɗi na siyan shi. Yanzu ga mana award ɗin ba kuɗi ba ne, cancanta ne. Duk wanda ya zo, tunda ni ban taɓa ganin irin wannan ba, an ɗauko kowane ɓangare, ma'aikata ne, a'a, masu kiwon lafiya ne, 'yan kasuwa ne, ga su nan daban-daban, malamai. So kin ga abu ne wanda gaskiya zan ce ni dai ban taɓa ganin an yi irin shi ba a dai masana'antar Kannywood. So abin ya ƙawatar sosai, ya kuma burge. Kuma sannan sun zaɓo wanda suka cancanci, da iyaye da ƙanne da iya kakanni, ga su nan dai daban-daban. Duk wanda aka ba gaskiya ya cancanta a bashi. So abin ya yi kyau sosai.
To wani kira zaki wa kamar masana'antar akan cewa su ma su kwaikwayi Radio France, dinga ba wanda ya cancanta?
Gaskiya kiran da zan yi, kamar yadda kika faɗa, duk abin da za a kar a yi son zuciya. Ka duba kamar yanzu fim ne misali, idan za a fim, kamar matsayin ki zaki producing, to ba za ki duba dan na iya ba, sai ki ɗauko wanda ya dace da labarin sai a ɗora shi. Amma sai a ce za a bi son zuciya. To haka zalika a ɗin sai a ce a ina tare da wani, bari in bashi, ko kuma ina tare da wanci, bari in bata. Ba za a duba cewar wannan award ɗin bai dace da mutum ba, sai a yi kawai son zuciya. So ya kamata su yi koyi da gidan rediyon France, yanda suka riga suka yi amfani da ilimi da tunani, suka ga duk wanda ya kamata su ba wanda ya dace suka bawa. So su yi amfani da wannan, za su ga abin ya kawatar kuma zai burge. Ba kullum a tsaya abu ɗaya dinga wane wance wane wance. Ba mutum ɗaya ba ne a masana'antar, akwai mutane da yawa. Kamar acting ne, akwai wanda an ba su dama sun fi wasu da yawa. To abin ba a bayarwa sai dai a fi son zuciya. To ya kamata a ce sun gyara gaskiya.
To wataƙila kuma wannan award ɗin zai buɗe hanyoyin award da yawa a gare ki, ganin cewa mu dai, ko kuma in ce ma masana'antar tana kallon ki kamar wani jigo ne.
Zan yi farin ciki sosai, kuma duk lokacin, ko ba ma a nan ba, duk inda na samu award zan yi alfahari da duk gidan rediyon Faransa ne na farko.
Barka da zuwa tashan labaran Arewa Hausa. Idan wannan ne zuwanka ko zuwanki na farko, kar dai a manta a daure a danna mana subscribe, sannan a yi liking da comment domin jin ra'ayoyinku kuma.
Wai ina 'yan Kannywood ne? Me ke faruwa a cikin Kannywood? Z Diamond gave us laughters, emotion and unforgettable moments a cikin Labarina. She entertained millions of people and became a household name. Amma ita ce wai yanzu muke ganin bidiyon ta yana yawo up and down, up and down, wai ana neman taimako da za a yi mata surgery, har aka siyar da restaurant ɗin mamanta, aka siyar da motar da take da shi, amma har yanzu kuɗin nan bai zama complete ba. She is there fighting for her life. Har yanzu a ce ana neman 7 million, a ce kaf faɗin Kannywood, kaf faɗin Kannywood, manya-manyan mutane da suke cikin Kannywood, an rasa mutum ɗaya ko kuma mutane uku dai su fito su hahaɗa su ce gashi a ji a yi wa baiwa Allah nan aiki. Someone you guys once benefited from. Saboda yanzu you guys are not benefited from her, you guys are now neglecting her. Why? Bidiyon nan nata ne da na gani shine ya ƙona min rai.
Anty Zara, ki gani da na koma. Ki ga da
Wallahi I felt so bad da na kalli wannan bidiyon, gabaki ɗaya raina duk na ji ya ɓaci. Haka ma ɗayan matan nan ma ta fito, na manta sunanta, Allah ya ji kanta da rahama. Ta fito ta yi magana, ta ce Kannywood neglected her, Kannywood ba su mata abubuwa ba, ba ta da lafiya, they neglected her. Hassan Makeup ya fito ya yi bidiyo ya ce a zo a taimaka wa matan nan, amma shiru kake ji. Shi ne ya tattara kuɗi ya je ya mata haya, ya kama mata gida. At the end matan nan ta rasu. What is going on in the industry? Why are you guys not wanting to help your fellow actress and actors? We celebrated each other when things were good, and we should also learn to stand by each other when things are not going well. I pray that Allah grants Z Diamond complete shifa and touched the hearts of people that are in position to help her and they are refusing to help her till date. Allah ya bata lafiya, Allah ya tashi kafaɗinta. Dan Allah dan Annabi.
Kannywood, ku taimaka. Muna da manyan-manyan mutane a cikin Kannywood ɗin nan. Let's not even talk about Arewa gaba ɗaya. Let's focus on the Kannywood industry. This lady was once someone you guys benefited from. Kar ku bata ta tafi a haka. Ku taimake ta. Ku taimake ta kamar yadda Allah ya taimake ku. Wallahi it's not good. Ba kyau wannan abin da kuke yi.
Salamu alaikum, ina muku kowa fatan alkhairi. Zee Diamond, wurin ki na zo. Na zo ne dan baki shawara. Wallahi Zee Diamond, kowa bai san halin da kike ciki ba, ke kaɗai kin fi kowa sanin wani hali kike ciki. Ina so ki sani, idan 'yan Kannywood ba su taimake ki ba, bai kamata ki ji haushi don ba su taimake ki ba. Saboda menene? Ita kyauta da kike kallanta niyya ce, babu dole. Niyya ce. In kuma ba su baki ba, karki blaming ɗinsu, saboda ba kowa ba ne ya iya kyauta. Ina so ki gane Zee, wasu ma suna ganin ciwon da kike, wallahi tallahi ba gaskiya ba ne, because su ganki a wannan live, su ganki a wannan live din. Na yadda ni ba zan iya convincing kowa da kowa ba. Ni nawa ina tunanin kin zo ki having fun ɗinki ne, kila in kin shiga live kina ɗan samun relief. To ina so ki sani, duk abin da kika samu a media na taimako tun last year, ina so ki gane cewa ya kamata ki ɗaura domin jama'a su san kin samu alkhairi, abin da kike nema kin samu, abin da ya rage kuma kaɗan ne. Ba kya ɗora abin da ya rage miki abin da kike so ki samu. Kuma abin da ya fi dacewa da ke shine ki rinka faɗin, wane ya ban kaza, wane ya bani kaza, yanzu saura kaza. Idan kina ɗora abin da ya rage miki ki samu a treatment, wallahi a media ma wani zai iya sacrifice ya biya miki. Kin sai da gidanki, kin sai da shagonki, kin sai da motarki, maybe kuɗin da kike so ki haɗa har yanzu bai cika ba. To ki gane, idan bai cika ba, kika nuna wa media ga fa abin da nake nema, yanzu na samu kaza, saura kaza, wallahi akwai wanda zai raising abin da ya rage ya miƙa miki. Kin ga kin samu sauƙi. Mutane kuma suna zagin yan uwanki, ya kamata ki fito ki gaya wa mutane yan uwanki ko sun taimake ki ko ba su taimake ki ba, wannan ba bincike nake yi ba, amma ki daina ba da room ana zagin yan uwanki. Akwai wacce ta fito ta yi magana akan a taimaka miki, wallahi wallahi ta fito tana maganan cewa ciwon ki ma ta fito a taimaka miki, amma an bi ta DM an ce ƙarya kike yi. A nan media na ji. Akwai mutane da yawa kuma a Kannywood da suka taimake ki. Wallahi wallahi ko 20,000 mutum ya baki, iya abin da ya niyya kenan, ba za a zage shi ba. Ba za a zage shi ba. Aikin ki miliyoyi yake buƙata, ba wanda duk Kannywood zai iya cire wannan zunzurutun kuɗin ya baki. Ki daina ma sa ranki a 'yan Kannywood za su baki, sun yi iya bakin ƙoƙarinsu. Wannan kyautata mikin da suka yi, babu wanda ya forcing ɗinsu, su suka yi niyya. Amma don Allah don Annabi, don Allah ki ringa nuna wa duniya ga abin da kike nema, ga abin da kika samu. Kar ki manta fa, Anti Fauziya D Suleiman ta biya miki, ta ɗora miki bidiyon ki na neman taimako. Kuma ni ban taɓa ganin Fauziya D Suleiman ta ɗaura abu a media wallahi mutum bai sami yadda yake so ba, saboda kowa yana mata kallon mace mai gaskiya. Kamar Mansura Isa ma ta miki ko na dai manta. Mutane sun ɗan neman miki taimako 'yan Kannywood, ba kowa ba ne yake da ƙarfi. Dan kin wa mutane wahala, kar ki expecting za su biya ki. Aiki kika yi. Kuma duk aikin da zaki yi, ba wanda ya isa ya sa miki kyamara sai ya biya ki. Kin ga kun taimaki juna ne wannan. Amma wallahi tallahi dan 'yan Kannywood ba su baki kuɗi ba, wallahi wallahi karki fushi da su. Kyauta niyya ce, sai wanda Allah ya ba ma iko yake yi. Don haka don Allah don Annabi ki rage fitowa media kina nuna irin abin zafin ciwon da kike ji. Ki roƙi Allah ya baki mafita. Wallahi tallahi kuɗin da kike, na san kina ansan magani, kin gaya min alluran da ake miki, kin ce wata da ta kai 300,000, amma ina so ki gane, A nan Najeriya kike yi, ba ki riga kin fita kin karasa kin nemi maganin ba, kina nan cikin Najeriya ne. Amma ina so ki gane cewa idan kina dora ga abin da na samu, ga abin da ya rage mu, wallahi wani sai ya kalla ya tura miki abin da ya rage. Amma babu wanda za kike gaya mawa ga abin da ya rage, ga abin da ya ki daina bari kina ba da room a zagi mutane. Wasu suna zagin yan uwanki, wasu suna zagin yan fim. Kuna tabbata maybe, ban sani ba, kila yan uwankin sun miki iya bakin ƙoƙarin su, ban sani ba. Saboda menene? Dan girman Allah ki bari, ki daina ba da room a zagi yan fim, saboda bai zama dole su taimaka miki ba. Niyya ce fa kyauta, alkhairi daga zuciya ne. In mutum ya yi niyya ya miki, in bai yi niyya ba ya bari, kuma babu wanda zai tuhume shi me yasa bai miki ba. Ni shawara, ki dinga dora abin da ya rage miki. Na ga har Ummi Hutu mata neman miki taimako. At least wayanda za su iya sun miki iya bakin ƙoƙarin su. Ishola mata neman miki taimakon nan. Ni a bakin Ishola ma na fara jin cewa baki da lafiya, a taimaka miki. To ki dinga nuna wa duniya ga abin da kika samu, amma kaza kike jira ya rage. Za ki kina neman ciko, a cika miki, ki je ki magani. Amma duk wanda rai yayi wa daɗi, wallahi barin me shi ne. Duk wanda aka zage shi ta dalilin ki, wallahi akwai hakki, akwai hakki. Ni ba na son hakkin kowa ya rataya a wuyana. Wallahi na fi son yi laifi na tsakanina da Allah, roƙe shi gafara ya yafe min. Ba na so in ga hakkin wani ya kai ni wuta. Na rantse da girman Allah, ni ina faɗin babu wani ɗa da ya isa ya kai ni wuta, wallahi sai dai laifi na ya kai ni. Amma ki gane, in ba ki rage hawa live live ɗin nan ba, mutane ba za su gane cewa kina da lafiya ko baki da lafiya ba. Idan an ji murya ki, dama kina da murya mai sanyi, za a yi tunanin ai kin samu sauƙi, me yasa kike hawa live? Haka wasu za su yi tunani. Wallahi tallahi ana ma faɗa an ce inda gaske baki da lafiya ki a ganki a wannan live, gobe a bani ganki a wannan. Har faɗa ma wani nayi, na ce ba za ta je ta yi having fun ba in tana zaune a ɗaki, ciwo ya ci gaba da kama ta. Amma dan Allah dan Annabi ki fito ki nuna wa duniya ga abin da kike nema, ga abin da kika samu, kuma ga abin da ya rage. Shine zaki zauna lafiya. Idan wannan magana ta miki zafi, ki yi haƙuri, gaskiya na zo na gaya miki.